Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu mun ta kawo muku wannan littafi mai suna a Alhini, wannan Zainab Lawal Brigade ta da uwar gidan Lawan Ma'azu Kazaure ta wallafa. Amma masu sauraro suna tare da mu, mun kawo muku wannan littafi na ɗaya domin jin daɗin ku. Alhini. Ya tsugunna gindin kabari yana rusa kuka, hawaye na zuba akan tudun tubalin ƙasar kabarin. Jama'a 'yan jana'izar wanda suka binne gawar duk sun miƙe sun fara tafiya. Mahaifin ya ɗan waiwayo tsinkayo shi cikin maƙabartar, da sauri ya dawo da baya ya nufo wurinsa a sanye ya dafa kafaɗar ɗansa, shi ma hawaye yake. Kayi haƙuri, haka na taso mu tafi gida. Haƙiƙa kayi rashin abin da ka fi so, ba kai kaɗai ba har da mu baki ɗaya. Amma kar ka manta duk mai rai mamaci ne. Kayi haƙuri, ba kuka ne abin yi ba, babu abin da ya rage tsakaninmu a yanzu sai addu'a. Can kuma Malam Badamasi maƙwabcin babansa ya juyo ya ga abin da yake faruwa tsakanin ɗa da uba, shine take ya dawo da baya cikin maƙabartar, shi ma ya riƙe hannunsa ɗaya suka miƙar da shi tsaye. Kayi haƙuri mu tafi, Allah ya baka dangana kaji, haƙiƙa kayi rashin irin wanda wuya ka sami madadinsa, amma muyi maka fatan Ubangiji ya musanya maka ya baka mai maye gurbin rashin da kayi. Ina tuna mutuwar gado ce ga dukkan mai rai. Allah mai halittar rai kuma shi yake karɓar abinsa. Kayi haƙuri ka jure ka zama jarumin kanka, kayi ƙoƙarin tausaya zuciyarka, na san kai namijin duniya ne. Haka suka riƙo shi suka fito da shi daga cikin maƙabartar suna janye da hannuwansa, yana kuka yana rangaji yana sassarfa, shi kaɗai ya san irin ƙuncin da zuciyarsa take ciki. Gabaki ɗaya kiɗime yake, sam baya cikin hayyacinsa, sambatunsa kurum yake yi yana faɗin wayyo mutuwa, me yasa ni baki ɗauke ni ba sai kika ɗauki abin da nafi so fiye da komai? Amma mutuwa kin wargaza min rayuwa tunda kika raba ni da farin ciki na. Kaico mutuwa, kin yi mini yankan ƙauna, yau ita ce ranar baƙin cikin da bazan shafa ba cikin babin rayuwata. Ya fito daga ɗakinsa cikin sharafar tafiya, hannuwansa riƙe da ƴar ƙaramar jakar shi, ya shiga sasho goro ƙarami ya ɗan leƙa falon ta. Gogo zai tafi, sai Allah ya dawo da ni. Ta fito cikin fara'a. Abubakar, har ka gama shirin yanzu sai tafiya? Eh Goggo. To shikenan, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya, a gaida dukkanin abokan aiki. Ya ɗan murmushi, amma amin Goggo, duk abokaina za su ji. Hannatu ta fito daga ɗakin sanye da hijabi cikin shirin tafiya makaranta Islamiyya. Goggo na tafi makaranta. To Hannu, a dawo lafiya. Hannu ta ɗan juya ta rusuna ta gaida Abubakar, sannan ta amsa jakar hannunsa suka fita tare. Ta raka shi har gindin motar, sai da ya shiga ya tada mota sannan ta miƙa masa jakar. To yaya Sadiq, a sauka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, ta faɗa cikin muryarta mai taushi. Cikin murmushi ya ce amin Hannatu, na gode, maza a dage da karatu sosai. Ta juya ta tafi abinta yayin da ya bi ta da kallo har ta yi nisa, ta sake juyowa tana ɗaga masa hannu alamar bai bai. Shi ma ya ɗaga mata hannu game da gyaɗa kai, fara'a bayyana a fuskarsa, sai dai ta yi nisa ya daina hangenta sannan ya juya ya ja motar ya tafi. Allah sarki Hannatu, yarinya mai ɗa'a, ya faɗa a ransa. A koyaushe yarinyar tana burge shi, sai gashi a cikin 'yan watanni kuma Allah ya jarabce shi da son ta. Yayi duniya babu yarinyar da ta kwanta masa a rai. Allah sarki Hannatu, yarinya mai ɗa'a, ya faɗa a ransa. Koyaushe yarinyar tana burge shi, sai gashi a cikin 'yan watanni kuma Allah ya jarabce shi da son ta. Ji yayi nan duniya babu yarinyar da ta kwanta masa a rai sai ita, ta kaɗai kai yake so tsakani da Allah, amma duk sauran 'yan matan shi shirme suke, babu wacce ya damu da ita sai ƙanwar shi Hannatu. Duk kuwa da yana soyayya da wayewa 'yan mata a can jihar Jigawa, garin da yake aiki, to amma wannan ustaziyar yarinyar ta tafi tsaya masa a rai, ita kaɗai ce son ta ya hargitsa masa kwanya har baya iya tunanin kowace yarinya in ba ita ba. Begenta har ba hana shi mishi barci yake lokuta da dama. Kyakkyawar tarbiyyarsa ce ta tafi jan hankalinta. Yarinyar tana da nutsuwa da kamun kai, illa iyaka rashin maganarta sai kuma ƙuruciya da ke damunta, amma fa gaskiya yarinyar kyakkyawa ce, dama tana ɓoye kyawun surar ta hanyar saka.
Manyan hijabai da ba haka ba ne babu abin da zai hana samari 'yan ca a kanta, domin Allah ya yi mata siffa irin ta ɗaukar hankali. Ƙarfe 9 saura mintuna ya isa wurin aiki, a makare ya faɗa kan desk ɗin shi a harabar ma'aikata, wajen da ya dace inda aka tanada musamman don ajiye motoci. Sauri ya nufi sashen da ofis ɗinsa ke, ya ƙwanƙwasa ƙofa, ya tura ya shiga game da sallama, ya tarar da abokan aikinsa. Gali tuni ya riga shi zuwa har ya fara aiki, ga tulin takardu nan faifai a gabansa. Ya durƙusa dunƙufa yana ta rabawa hannu aka yi masa sallama game da ɗaga kai yana duban Sadiq yayin da ya ƙafafa fara'arsa ya ja biron bisa wata takardar da yake cikawa ya miƙa masa hannu suka tafa. Kai mutumin baka da kyau, na ga alamar nema kake ka zama ɗan hutu, wato sai ma yanzu zaka zo wa mutane ofis a makare. To da na zo ba sai a kore ni na koma gida ba, ya faɗa yana murmushi. Gali, wanene ni da korar oga? Shi ma Sadiq ya ja kujera ya zauna a gaban kwamfuta yana shirin fara ayyukan da suke gaban shi. Gali ya dube shi ya ajiye gajiyar hanya yake baro mutanen Kano. Sadiq ya ce mutanen Kano duk lafiya, kuma sun ce a gaishe ka. Gajiya ko ai gata nan a jikina, gajiya ce ta sa na makara har na kasa zuwa ofis da wuri ina mutuniyarka Hanne. Hala ba ka same ta a gida ba shiyasa ka dawo mana sukuku sai ka ce wani marar lafiya, shin me kake damun ka ne? Cikin murmushi ya ce ni babu abin da ke damuna sai soyayyar yarinyar nan, tunaninta ne kawai ya sa ni a gaba, ko jiya ina dawowa daga begenta na kwana. Gali ya ɗan girgiza kai, ai kai tsiyarka kenan, kullum ka damu mutum da zancen Hanne Hanne, an ce ka gaya wa yarinya kana son ta amma ka ƙi, ka zauna kana shirme. Ya ɗan dubi abokin nashi, ka san yarinya kwarjini take min, ka san tana girmama sosai, kuma ina da kai ma a idonka, shiyasa nake fargabar gaya mata da wuri don ban san irin fahimtar da zata yi wa al'amarin. Gali ya ce amma dai ya kamata ka sanar da ita tunda yanzu ƙanwarka ce, bana jin zata samu matsala a wurinta, wai da na ɗan jinkirta har sai ta gama karatu secondary school sannan zan gaya mata ina son ta. A haba don Allah, in ka tsaya sanyi ai sai wani ya yi maka shigar sauri tunda yarinya tana da kyau. Shikenan insha Allahu zan daure in sanar da ita, amma sai na janye hankalinta na ja ta a jiki sosai, don har yanzu ba wani sakewa take da ni ba, duk da gidanmu ɗaya amma har yau ban wani shaƙuwa a tsakaninmu, da yake ni ba mazaunin gida ba ne, ko na je gaisuwa kawai ke haɗa mu, gashi ita bata da son magana, ka sani nima kuma miskilin kaina ne. Gali yayi tsaki, to wannan kuma sai ya hana ka nuna mata soyayya? Haba, kar ka manta fa namiji kake, kai da yayi soyayya da wayewar 'yan mata irin su Farida ma bare Hannatu ƙaramar yarinya. To in ka lura akwai bambanci tsakanin sauran 'yan matan da Hannatu, ka san tarbiyyar su ta bambanta kuma halayen su ma ba iri ɗaya ba ne, babu yadda za a yi a haɗa rayuwar Hannatu da ta su Farida, don ko a zuciya ba matsayin su ɗaya ba ne. Ni yanzu babu wata yarinya cikin raina in ba ƙanwata ba Hanne ba, duk waɗannan tarkacen bebin ɗin watsar da su zan yi. Gali ya ɗan dariya, lallai mutumin kayi nisa, kai dai abi a hankali da son ƙaramar yarinya ya zautar, gashi nan tun ba a je ko ina ba kana neman tura Farida da su Jamila guri guda, alhalin ita ce wacce kake haukar domin ba ta san kana yi ba. Don Allah ka daina yi min maganar, don ni yanzu kyau irin na Jamila baya burge ni, haka nan wayewa irin ta Farida bata burge ni, shirmen su kurum suke yi amma babu abin da za su yi su ƙayatar da zuciyata. Ita kuma Hannatu ko ba a son ta don komai ba a so ta don kyawun halayenta. Kai dai taɓa ganin ƙanwar Hannatu da idonka lokacin da kuka je Kano tare da kai, don haka ba sai na tsaya yi maka ƙarin bayani ba. Cikin zolaya Gali ya ce ƙwarai na ganta, babu laifi yarinyar tana da kyau sosai, ita banda wannan zurmaɓaɓɓen hijabin da take sanyawa tamkar wata liman, amma ina goyon baya na kake neman yana da kyau. Ka lissafa min halayenta na ji domin na san ajin da zan ajiye ta. Cikin murmushi Sadiq ya ce da farko dai ka gane Hannatu ustaziyar yarinya ce, tana da wadataccen ilimin addini, sannan ta sami kyakkyawar tarbiyya daga wurin goggon, tana da halayen kirki, aƙidar mai kyau ce, tana da hali da nutsuwa da kamannin kai, tana da zurfin tunani, kuma yarinya ce mai sanyin kai, ya kamata gashi tana da ladabi da biyayya ga girmama na gaba da wani sha'awa, kuma a koyaushe takan yi shiga irin ta islamiyya, tana saka sutura na mutunci da wuya ka ganta da irin shigar.
Ɗinkunan nan da 'yan matan zamani suke yi. Gali ya sheƙe da dariya, ashe dai Hannatu 'yar baiwa ce, ka kuwa ga yarinyar da nasibi, abinda yasa kenan take shirin kasa ɗimbin 'yan matanka. Sadiq ya harare shi, ai ita ta ma riga ta kasa tunda ta mallaki waɗannan halayen, ta ma yi musu zurfi don ta fi su komai da komai. Gali ya ce, to yanzu dai na ji halayen yarinyar, shin yanzu menene matsalarka a gunta? Eh to ni dai ina tsoron kar ta ƙi ni don ɗimbin Umma sam ba iri ɗaya ne ba, kaga ita ustaziya ce, gashi ni ban iya sanya manyan kaya bare da gani da hula. Kullum nakan je musu cikin ƙananan kaya, sannan ƙifa-ƙifa na zamani nake sanyawa cikin motata bata so ko ɗakina aka aike ta taje music na tashi ta dinga tsaki kenan. Kuma babbar matsala akwai wata yarinya 'yar gidan kawuna da mahaifina ya nemi min aurenta na ƙi, aka ƙanwar Hannatu ce sosai, ba wani yarinya ce bana so ba, cikas guda ne da ita rashin karatun boko, ka ga kuwa ya kamata a ba zai yiwu na zauna da mace mara ilimi ba. Wannan dalilin ne yasa na shiriritar da maganar auren mu da Hajara 'yar gidan kawuna, don haka nake gudun kar ƙanwar Hanne ta ƙi bani haɗin kai, gudun sanin irin fargabar da kada goggona ta ƙi goya min baya, domin ita da Baffa sun matsa min sai na auri Hajara wai da ɗan ƙarfafa zumunci, ni kuma nace bana ra'ayin auren gida. Ya ɗan dubi abokin, to yanzu Gali menene mafita a cikin wannan al'amari? Ni dai gaskiya kaga irin son yarinyar nan, domin na gamsu da ɗabi'unta kuma ina kwaɗayin kyawawan halayenta, sha'awar aurenta, ina alfahari na ajiye mace mai addini kamar Hannatu a gidana. A yanzu dai Gali ya kauda maganar zolayar don ya gamsu da bayanin Sadiq yayi mishi game da Hanne da ya zaton kawai yarinyar ne yake ruɗar abokinsa, amma yanzu da ya ja halayenta shi kansa yana yi wa abokin sha'awar auren yarinyar. Gali ya dube shi a natse inda bai wannan ne kada ka damu, wannan ba wata matsala bace, kai dai kawai ka lallaɓa min Gwaggo ta amince ka nemi auren Hannatu, in har ta goya maka baya kaga ka sami ɗaurin gindi kenan. Kai bari ma ban je gwaggonka zata ƙi wannan lamari ba, don haka ma wani ƙarin zumunci kake shirin ƙullawa, don dole ma kowa yayi murna da aurenka da Hanne. Sadiq ya ce, to ba ka jin yarinyar zata ƙi amincewa da ni? Kai ba na zaton zata ƙi amince. Kai bana zaton zata ƙi, bari ma ka da wani abin waɗanda ɗaya mace zata ƙi ka, ai tunda ka ce yarinya tana da hankali dole ne ta sanya ta fahimce ka, amma dai yana da kyau ka bi su sannu a yadda zaka shawo kansu da wuri. Sadiq ya ce, shikenan, na yarda da shawararka, zan gwada sa'an nan kan Hannatu, amma ka taya ni addu'a. Abubakar Sadiq shi kaɗai ne mahaifinsa ya haifa, ba shi da wata bare ƙani, amma bai tashi a hannun mahaifinshi ba don tun yana ƙaramin babarshi ta rasu ta bar su. Bayan mutuwar uwarshi sai riƙon shi ya koma hannun Gwaggo ƙarama kishiyar babarsa. Da yake Gwaggo mace ce ta gari, sai ta kasance uwar kirki a gurin Sadiq, ta rungume hannu bibbiyu ta mai masa riƙon mutunci tamkar ita ta haife shi, sam bai fuskanci wata matsala ba. Ya tashi cikin gata da kyakkyawar kulawa har Allah ya raya shi ya girma, bai taɓa kuka da riƙon Gwaggo ba, don ko kaɗan bata taɓa zafi bare matsa akan yaro. Shi yasa Sadiq sam bai taɓa ganin wata azaba ko zilli irin ta wasu matan uban da ɗan a faɗa ba. Babu abin Gwaggo ƙarama kishin uwa ce, don kuwa tattalin da kyautatawa da tarbiyyar kirki Sadiq ya samu a gurin gwaggon shi. Haƙiƙa uwa ce ta gari, abin alfahari gurin Sadiq, domin ya ji daɗin zama a gaban kishiyar uwa, ba zai taɓa mantawa da irin riƙon da ta yi masa ba, kuma don haka har gobe bai da kamar ta, yana ji da ita sosai. Ko yanzu da ya girma shi ma bai kyau batulce mata ba, don kuwa ya nuna halacci ƙwarai da gaske tunda ya fara aiki ya matuƙar kulawa da gwaggonsa, yana kyautata mata daidai gwargwado, yana yi mata hidima sosai, duk wata ɗawainiya da ya ɗauka mata banda ɗimbin jarin da ya ƙara wa mahaifinshi a rumfarsa na yau yadudduka da shadda take kasuwar Kantin Kwari. Da yake babban shi ɗan kasuwa ne, tun farko yake son ɗan nashi ya buɗe ido da harkar kasuwanci, amma sai Allah ya nufe shi ba ita ce hanyar cin abinci ba, sai ya buge da aikin gwamnati. Da yake ɗan karatu.
Mai zurfi yana kammalawa ya yi dace, cikin sa'a ya samu aikin jihar Jigawa gabaki ɗaya, komai can ba zama, lokaci lokaci kan zo ya gaida iyayensu. Da ƙarshe wata yake zuwa Kano, amma yanzu da ya kamu da son Hannatu kusan duk sati sai ya zo gidan. Sai ya zo gidan. Mafi akasari Kano yakan weekend ɗinsa. Iyayensa duk sun so haɗa zumunci tsakaninsa duk da Hajara ɗiyar kawunsa, to amma sai aka samu matsala daga Sadiq ɗin sam ya ƙi maida hankali akan neman yarinyar. Daga ƙarshe ma ya shiririta da magana, ba wai son ta ne baya, domin yarinyar bata da makusa kawai da ganin bata yi karatun boko ba, amma dai tayi Muhammadiyya, da yake ɗan boko ne ya fi sha'awar aurenta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji mu.